بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallon wannan tasha mai albarka, tashar mu ta kullum, tashar mu na Africa TV 3, muna marhaba da ku da sake haɗuwa a cikin wannan shirye-shirye da wannan tasha take kawo mana a wannan lokuta masu daraja, a cikin wannan kuma watan da muke mai albarka, watan azumi na Ramadan, wanda wannan maudu'in da wannan tasha take kawo mana kowane sati a ranar Talata, wanda yake da alaka da majalis Ramadan, kwanuka masu albarka na wannan azumin watan Ramadan. Wanda yau idan Allah ya yarda muna kawo muku wannan shiri ne a babban ofishi, ko mu ce ofishi na wannan tasha mai albarka wanda ke babban birnin a ƙasar Saudiya, a Riyadh. Da haka kuma yau muna tare da wasu manya-manyan malumanmu baƙi waɗanda suka zo wannan ƙasa mai daraja, ƙasa mai albarka, ƙasar Saudiya, musamman ma wannan birni na Saudiya a ƙasar Riyadh, wanda sun zo wani taro, wanda suka zo wanda taron yana da alaka da maluma, ko mu ce yana da alaka da Afirka. Saboda haka mun ka ribanci wannan lokaci, mun ka samu wasu daga cikin wannan maluma suka kawo mana ziyara don mu samu tattauna da su dangane da wannan taron da aka zo yi a wannan ƙasa mai albarka. Wanda muna ɗaya daga cikin wa'annan maluma, daga cikinsu muna tare da Sheikh Ahmad Sharafuddin. Malam, muna muku marhaba da zuwa a wannan tasha na Africa TV.
Barakallahu fik.
Haka kuma muna tare da Dr. Muhammad Faiz Bashir. Malam, muna muku marhaba da zuwa a wannan tasha mai albarka.
To malam, muna maraba, muna amsa, muna kuma gaishe da bakin da suke tare da mu yanzu.
Mun gode ƙwarai dangane da wannan amsa kira da kuka yi, malam, kuma da wannan, ko mu ce wannan ziyara da kuka kama wannan tasha, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal.
To ƴan uwa masu kallon mu a wannan tasha, wa'annan maluma da suka zo wannan ƙasa mai daraja, wannan ƙasa ta Saudiya, sun zo don saboda wani taro wanda yake da alaka da kwamitin da ake kira kwamitin da'awa a ƙasar Afirka. Wanda wannan kwamitin, in Allah ya so da a cikin wannan hira za mu zanta da malumanmu a cikin wannan hira don mu ji manufofin wannan kwamitin na da'awa na kira a wannan ƙasar tamu ta Afirka, da kuma wasu daga cikin bayanan da insha Allah za mu bayani a kai. Lala Malam Ahmad Sharafuddin, za mu fara da ku.
Ahlan wa sahlan bik.
Dangane da musamman ma wannan taron da kuka zo dalilin shi a nan ƙasar Saudiya.
Na'am.
To muna so kafin mu ji tarihin wannan taro ko yaushe aka kafa wannan kwamiti na da'awa a ƙasar Afirka, muna so mu ji kamar takaitattun bayani wanda ya shafi musamman ma wannan shekara wanda kuka zo wannan taro a wannan ƙasa mai tsarki na Saudiya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ne ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda yake ya huwace mana wanga lokaci mai albarka cikin wanga wata kuma mai albarka, ya sadar da mu kuma kan alkhairi. Mu tattauna game da batun wasu ababa da yake suna da alaka da batun da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lajnatar da'awa dai an assasa ta wurin shekara 28 ke ga.
Aka kafa wannan kwamitin.
Aka kafa wannan Kwamitin. Ina tune lokutan da muke almajirai daga jami'a Islamiyya, manyan maluman mu kamar su Haji Shu'aib, Haji Umar, Imam Ahli Sunna wal Jama'a na yanzu, su Dr. Ahmad Umar, sukan zo mamlaka su yi musharaka cikin wanga
kwamiti na
kwamiti na da'awa su koma. Lokacin muna almajirai, ba mu san zai kai kanmu ba.
Haka ne.
Sai gashi kuwa Allah ya nufe mu, mu shekaran ga mun zo mun shiga cikin wanga barnamaji. Kusan dai shekara 28 ke ga da aka kafa, wanda yake Amir Bandar bin Salman bin Muhammad Al Saud shine jagoran wanga kwamiti. To sun dai kafa saboda yadda za su yi su hada kan malumman Afirka, sa'annan kuma su gano yanayin tafiyan da'awa cikin Afirka, menene ababen ci gaba cikin harkar musulunci da ke Afirka, da kuma wasu cikas da ake samu, saboda haɗa kafada da kafada a iya a tada A yi hidiman musulunci.
A yi hidiman musulunci da sun. Masha Allah, masha Allah, mun gode ƙwarai malam. La'alla za mu dawo akan ka, amma za mu je wurin Dr.
Ba damuwa, barakallahu fikum.
Muhammad Faiz dangane da wannan kwamiti da malam ya fara mana bayani akai lokacin da aka fara kafa wannan kwamiti. Ya ce mana kusan yanzu kusan shekara 28 ko mu ce shekara 30 dai ana wannan ƙoƙari. Har ma ya ce masha Allah tun ma suna karatu ma a jami'a har ma abin ya juyo har ya zo a kansu yanzu nan. To muna so mu ji malam daga cikin, ko mu ce wasu daga cikin manufofin wannan kwamiti na da'awa a Afirka.
Gaskiya. To, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, farko ina yi wa musulmin duniya baki ɗaya barka da watan azumin Ramadan da muke ciki, da fatan Allah ya sa mana albarka ciki, musamman a
Amin ya Allah.
Amin, amin.
wannan majalisi da kuka sa mai suna majalisar Ramadan ko.
Ramadan, na'am.
To wannan kwamiti da Sheikh Malam Ahmad ya mana bayani a kansa, kamar yadda ya faɗa, tsoho ne ya jima. Mu ma labarin sa da muke ji tun muna jami'a, duk da mu kannan su malam ne sosai a jami'a, amma ni ma na samu shekara 15 a jami'a, kuma tun lokacin da muke farkon ɗalibai a jami'a muke jin labarin wannan kwamiti yana ta aiki kuma yana ba mu sha'awa. Abin da muka fahimta a kansa ta a wancan lokacin, wani kwamiti ne da ita ƙasar Saudi Arabia ta kafa don ƙoƙarin ƙulla alaƙa tsakanin ƙasashen Afirka da kuma ita Saudi a matsayinta na jagorar ƙasashen musulman duniya. Kuma wannan da zai shiga cikin abin da manzo Allah yake gaya mana cewa wanda bai damu da al'amarin musulmi ba falaysa minhum. Da haka maluma a nan ƙasar ta Saudiya da kuma gwamnati da kuma duk wasu wato ma'aikatan gwamnati waɗanda suke da alaƙa da da'awa ta musulunci, kamar irin ministry da ake cewa Wazarat Shunul Islamiyya, wanda suke aiki a ƙasashen Afirka, to dukansu sai ya zama cewa maimakon su riƙa aiki kai tsaye da su malaman can ɗin, sai suka kafa wannan kwamiti ɗin. Kwamiti ne zaka iya kallon sa a matsayin mai zaman kanshi, kuma yana da alaƙa da gwamnati, yana kuma da alaƙa da ita Wazarat Shunul Islamiyya, amma ta ɓangaren kawai aiwatar da wannan wato ayyukan da'awa.
Ayyukan da'awa.
Da haka abin da za mu iya cewa manufar wannan kwamiti na farko shine gina alaƙa tsakanin malamai masu da'awa a ƙasashen Afirka da kuma ita wannan ƙasa ta Saudi Arabia da take a matsayin jagora ta musulmin duniya. Wannan ɗaya daga cikin manufofi kenan. Manufa ta biyu za mu iya cewa wato sanin malaman kansu, tunda kaga a matsayin sa na shugabannin musulunci ya kamata a kowace ƙasa akwai wani fitaccen malami ko fitaccen mutum mai da'awa a ce ya san shi, sun san shi.
Sun san su.
To wannan kwamiti din yana cin ƙoƙarin da yake yi, shi yasa zai zama duk shekara suke ƙoƙarin samar da wani program kamar irin wannan da muka zo, a zaɓo su daga cikin maluma wanda ba su ma taɓa zuwa cikin wani program da sai a gayyato su. Kaga idan mutum ya zo ko sau ɗaya ne, to shikenan daga nan an san juna da shi, an san ayyukan da yake, an samu alaƙa.
An samu alaka kuma tsakanin tun da ƙasashen da ke zuwa kusan yanzu wannan shekara kusan 32 suka zo.
Yanzu kamar wannan shekarar ƙasa 32 ne suka zo.
Kaga wannan kusan wani dama ce ma da in an haɗu wannan maluma za su san juna ƙwarai ko kuma za su tabadul khibarat in ji Larabawa, ko wani zai ba da yanayi yadda suke dawowa garin su da sauransu.
Yawwa, yawwa, su kansu ƴan ƙasashen za su iya sanin juna. Yawwa sosai, yawwa, yawwa.
To ma
To kuma kaga banda wannan, ta hanyar maluman za a san kuma menene wato mu'assasat na da'awa a ƙasashen ku, misali manyan makarantun da suke koyar da musulunci, manyan manyan mu'assasat kamar jam'iyyu kenan, jam'iyya da ake cewa jam'iyya khairiyya ko ƙungiyoyi na sa kai waɗanda suke yin aikin da'awa a ƙasashen. Kaga duk ta wannan hanyar alaƙar da za a san waɗannan abubuwan, me ya matsalolin da kuke fuskanta na da'awa, ya za a taimake ku. Duk da cewa ita ƙungiyar nan ba wai ƙoƙari take ta shiga cikin aikin ku kai tsaye ko a kowace ƙasa ba, amma dai zama ce akwai haɗin kai, ana samun lokaci da za a zauna tare a ƙara wa juna sani, a ƙara wa juna fahimta, a ƙara wa juna dabaru na da'awa, a ƙara wa juna hanyoyin ƙarfafa da'awa. To da kaga wannan yana daga cikin fa'idar shi wannan kwamiti ɗin.
To malam, kamar wannan kwamiti ayyukansu ko mu ce daga cikin manufofinsu kawai su ne waɗanda suka zamanto suka yi karatu a nan Saudiya, ko a'a ko da ma akwai wasu maluma daga gida waɗanda ba su taɓa zuwa suka yi karatu a nan, kamar wanda suka yi karatu Sudan ko Masar ko wasu ƙasashe na jami'o'in musulunci na duniya. To su ma suna da alaka da wannan maluma ko a'a inna ma alakansu da maluma masu da'awa kawai waɗanda suka yi karatu a nan Saudiya ne?
Alaƙar su da kowane mai da'awa ne, shi yasa ya sunansa kwamitin da'awa Afirka. Saboda haka ko a wani gari ke karatu, a Sudan ne, a Misira ne, ko a yanzu waɗanda muka zo akwai waɗanda ba a Saudiya suke karatu ba, kuma sun zo tare da mu a yanzu ana program da su, amma dai kila wanda suke karatu ana ɗin sun fi samun damar saurin zuwa saboda alaƙoƙinsu da ita Saudiya ɗin.
Mumtaz.
Tunda duk lokacin da za a nemi sabon wanda za su shiga, to kaga za a nemi wanda dama ya taɓa yin karatu a nan ne a ce ba da sunan wani malami da ya sani a garinsu, to shi kuma galibi zai fara tuna wanda ya sani karatu a nan Saudiya ne, amma dai suna ɗaukan daga kowane ɓangare. Ƙwarai kuwa.
Masha Allah. To malam, lalle za mu dawo akan Sheikh Ahmed dangane da wannan kwamiti.
Ahlan wa sahlan bikum.
Kusan mu ce suna da ayyuka masu dama a ƙasashen Afirka. To.
To kamar wasu iri ayyuka ne da za mu ce suka fi shahara, ayyukan da suke dangane da ayyukan da zaki waƙa'iyya wanda ake samu a wannan ƙasashe?
Abinda dai na sani game da wanga kwamiti shine suna ƙoƙarin yin workshop na waye hankalin almajirai, sa'annan kuma ƙarfafa maluma masu kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da dai ka san lamarin rayuwa ba shi sai wuri ɗaya, ana samun sakiya, ana samun ci gaba cikin harkan rayuwa. Saboda shi alaka da mai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman waye hankalinsa a dora shi kan inda duniya ta kai yanzu, cikin hiwar ne, cikin ittisal, yadda za a yi ya zamanto kamar kowane lokaci malami na rayuwa rayuwan zamaninsa, wato ba ci gabansa ba. Da wannan al'amari yana nan. Sa'annan wasu lokuta kuma sai ka kaman irin littafai da sukan iya suna aikawa ƙasashen Afirka da lugha daban-daban. Akwai na Hausa ne da sauran lugogi dai da ka sani.
Kamar yaruka dai wanda suka shahara a Afirka, da Hausa da Swahili da sauransu.
ake amfani da su. To sukan iya suna yin littafai ire-iren haka suna aikawa cikin garukan namu, muna karantawa, muna cin amfanin su. Sa'annan da a ce masalan wani gari cikin garukan zai samu wani matsala, tangarda tsakaninsa da makiya ko wani al'amari irin haka da yake yana bukatan agazar da shi, zaka kamar sun bullo da kansu da sauri sun agaza shi, sun taimaka ma mawkifinsa.
Kamar daga cikin bayanai da kuka yi kenan mun fahimci cewa daga cikin ƙoƙarin da suke akwai irin littafan da ake bugawa a nan Saudiya suna tura a can. To kamar tura da suke da Larabci ne suke tura su malam, ko dama ana fassara shi da wannan yaruka na Afirka da?
Eh, suna duba masalan kamar Najeriya, lugha da yake ana amfani da shi sosai, kamar Ghana, a kasan Ghana, kamar inda ake yaren Hausa duka sai ka ga littafin Hausa na zuwa daga wurin. Inda ake yaren wata Swahili da sauransu, shi su ma ana aika musu nasu ta wannan janibi.
Swahili.
Sa'an akwai wanda kuma ke shigowa na lugar Larabci, wannan da yake ana keɓanta malumman ne da shi, da yake su suna iya karantawa su samu fahimtar yaren gaba ɗaya.
Manyan malaman.
Masha Allah, to mun gode ƙwarai malam dangane da wannan bayanai da kai. Dr. Muhammad, akwai da yawa daga cikin malumanmu da suka yi karatu a wannan ƙasa ta Saudiya, musamman ma cikin jami'o'i ko haramai kamar irin ma'ahid da ke cikin haram Makka da Madina. Kamar meye ƙoƙarin irin wannan maluman da suke gabatarwa a Afirka ko tasirinsu a wannan ƙasashe tamu na Afirka?
To kusan manyan maluma dai da masu da'awa gaskiya tasirinsu wanda ya zauna a ƙasashen ya fi kowa sanin me tasirinsu. Babban tasiri da za mu iya cewa shine karantar da ilimi na addini da muke gani yana yaɗuwa a manyan masallatai. Duk garin da ka jin Allah ya da ba za ka rasa ɗaya daga cikin maluma wanda ya karatu a ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na Larabawa ba, ya karatu mai zurfi, ya dawo ƙasan shi, shi ma ya buɗe masallaci ko ya buɗe makaranta kuma yake karanta da al'umma. To kaga duk waɗannan mutanen da suke wannan ƙoƙarin suna na ƙasashen Afirka daban-daban, kuma kowa yana da tasiri a cikin al'ummar shi. Amma wani lokacin zaka tarar cewa rashin haɗuwa zai sa kowa ya zama cewa ya ɗauki layi daban, ko kuma wani al'amari ya taso babban al'umma musulmi kaga an kasa ɗaukar mataki iri ɗaya. To da haka yana cikin ƙoƙari ta wannan shi wannan kwamiti ɗin ya zama cewa idan ana samun alaƙa da su waɗannan malaman suna zama tare, to kaga za su iya tasiri nasu ya ƙara yawa. Ya zama cewa duk wani abu da ya taso, misali yanzu kamar matsalar ganin wata, in aka zauna aka tattauna cewa ya kamata a wayar da kan mutane akan a riƙa haɗa kai wajen ganin wata, abin da hukumomi suka sanar duk ai fatawa da shi a ɗauka cewa wannan shine addini. Su al'umma malamai su ne jagororinsu. Idan wani malami ɗaya fanɗare ce a'a dan shugaban ku na siyasa ya ce an ga wata karkaɗa wata sai ka gani da idonka, ka ga al'umma da fatawar shi za su yi amfani a ɓangaren shi.
Ƙwarai.
Wancan kuma ya ce a'a ku ɗauki abin gwamnati ta sanar ku yi aiki da shi, shi ma mutanen shi da maganar shi za su ɗauka. To amma idan aka haɗu tare aka tattauna, kai malam wani me yasa zaka ce kar a yi amfani da maganar gwamnati? Ai ni a ganin na gwamnati ba ta faɗan gaskiya. Sai a ce a tana faɗan gaskiya, ai ba gwamnati take faɗa ba, akwai malamai da su suke zuwa su ga watan nan wane da wane suna cin kwamiti ɗin ganin wata. Kaga sai a fahimtar da shi abin da bai sani ba. To in ya sani daga nan shi ma sai da yana wannan fatawa ɗin. To kuma gaskiya an samu ci gaba sosai don mai kallon yadda rayuwar musulmi take Afirka, Zai fahimci akwai abubuwa da yawa da suka canja, irin rashin haɗin kai da ake fama da shi a da, irin wato kowa ya kankam da ra'ayinsa ya ce shi kawai sai abin da ke fahimta da shi ya tafi, yanzu duk ya ragu. Za ka ce akwai haɗin kai, akwai fahimtar juna, kuma duk sakamakon irin wannan ƙoƙarin ne. Ba za mu ce duka na wannan lajnatul da'awa ba ne.
Su ne suka yi wannan ƙoƙarin da sauran.
Ba za mu ce su kaɗai ba, amma dai suna cikin masu yi. Kuma hanyoyin da suke din suna da yawa. Kaga misali daga cikin program ɗinsu da malam yake dan mana ishara, ai suna gayyato malamai su zo nan, ba irin wannan program namu ba, kamar aikin haji. Da aikin haji ma za ga suna tura malamai da yawa biza da ticket akan su zo su ma su yi aikin haji, musamman ba su da ƙarfi. Duk shekara suna tura akalla mutum 300 daga cikin manyan maluma na Afirka, suna zuwa suna aikin haji ƙarƙashin inuwar wannan ƙungiya din.
Masha Allah. Kenan ba wai aikin kawai ya takaita kan da'awa a Afirka ba, bal inda ma idan an samu irin wannan lokuta na ibada kamar duka bayani na hajji da sauransu, kenan suna kawo wa mutane su yi hajji a nan.
Yawwa, yawwa, suna kawo wa malamai, yawwa. Amma an zo din kuma dai still za a haɗu a tattauna, a ji kowa daga ɓangaren sa, a kuma ba malaman dama kowa ya gabatar da afkar ɗinsa da tunaninsa da irin gogewarsa akan da'awa da sauran masu fa'idanta. So kaga duk shekara za su yi da aikin haji, za su yi da azumi, za su yi makila tsakiya tsakanin azumi da aikin haji da shi ma za su yi. Akalla dai a kowace shekara ba sa rasa wani program guda uku zuwa guda huɗu wanda za a zo a yi shi a nan Saudiya, banda kuma wanda ake a can gida ɗin. Kaga a gida ma sukan tura, kamar yadda malai faɗa, suna tura da littafai. Kamar yanzu mu a Najeriya shekarar da ta wuce sun turo mana da kwantena guda ta littafai, kuma wa littafai ne waɗanda ake buƙatar su a makarantu da yawa, aka rarraba shi sosai. Da dama akwai littafai ana sai da su, to za ka shi kyauta aka raba mutane. Sannan ko za ka ce ana yin tarurruka a can gida ɗin ma Najeriya ko a Kamaru ko a Ghana da sauransu, ko a cikin ƙasar su sukan yi tarurruka masu kama da wannan. Kai idan ka zo ka ga taron, ka ga yadda aka yi shi a nan, ya baka sha'awa, kai ma kuma ƙasar ku sai kuma ku irin shi.
Za ka ce kuma za ku yi irin shi. Na'am, na'am.
To tasirin gaskiya yana da yawa, abubuwan da suke din gaskiya yana da yawa.
Masha Allah. Masha Allah, mun gode ƙwarai. Malam Sheikh Ahmed, kowace shekara wannan kwamiti su, kamar yadda malam ya mana bayani, suna gayyato mutane kusan yanzu kusan shekara 30 kenan.
Ahlan wa sahlan bik.
To duk shekara suna sa maudu'i na wannan taron da ake yi. To ya kamata ma tun farko mu tambaye ku dangane da wannan maudu'in wannan shekara. Kamar bana akan wani maudu'i ne wannan kwamiti suke tattauna akai?
To gaskiya dai tsarin su dai tsari ne da yake yana burge ne ƙwarai da gaske. Domin kamin su gayyato malami sai su baka maudu'i. Maudu'in da suka bayar wanga shekara shine Daurul Haramain Sharifain fi Qarat Ifriqiya Alwaqi wal Ma'mul. Ko kace Daurul Haramain Sharifain fi Ifriqiya Alwaqi wal Ma'mul.
Gudunmuwar abin ga haramain
Gudunmuwan Haramain, ma'ana Makka da Madina da suke yi cikin Afirka, waton yanayin da Afirka ke ciki yanzu da kuma ake began kamar za a samu nan zuwa gaba.
da Madina a Afirka, da abin da ake tunanin zai zo zai gaba.
Shi kowane ɗaya daga cikin malumman nan da za su zo, an baka wanga maudu'i, aka nuna maka kai bincike a ciki, waton kar ya fi takarda wurin mu ce 62 haka, wasu ma sun kai 92. Aka rubuto bayanai musamman game da aikokin da Haramain Sharifain take aiwatarwa daga Afirka. Sa'an nan za ka ma yi zance musamman game da garinka. Bayan ka yi batun Afirka duka, sai ka keɓe wani yanki ka yi zance game da garin nan da kake ciki. Ni na Ghana, sai yi magana game da batun Ghana, ci gaban Ghana na musulunci da kuma bayan da ke ciki da sauransu, kan wani hali muke ciki, me kuma muke ganin nan zuwa gaba za a iya kai al'umman musulmai. Sai ka yi wannan binciken duka ka rubuto, kama aiko musu kamin kai ka taso. Kamin kai ka ce za ka kai nan, su sun karanta littafin nan naka da ka rubuta. Sa'an nan kuma abin da ke burge ni sosai, bayan an kai sai kuma su aje lokaci, kowane ɗaya daga cikinmu zai zo ya zauna tsakanin sauran malumman ya karanta abin da ya rubuto. In ya so, in akwai tambayu ne, ka ga malumman na tambaya daga nan. Sa'an nan hukama'an nan kuma da judges nan da ke zaune, alkalai da ke zaune suna ɗaukan darajojin, su ma suna nan suna ɗaukan darajojin, su ma suna da nasu tambaya, sai su maka tambayu sai ka ba da jawabi.
Alƙalai da suke zama.
To a haka sai ka ga kaman an shiga cikin wani yanayi na wasa ƙwaƙwalwa na yani thaqafa. Wani gari ma ba ka san me suke ciki ba game da batun ci gaban addinin su, za ka kaman kamin a ce za a kare ka samu wayewa musamman game da wannan shiri.
Masha Allah. To dangane da wannan maudu'i da Dr.
Ahmad ya mana magana.
Na'am.
Allah Malam Muhammad, kamar ya ce maudu'in bana shine gudunmuwar ƙasar Haramain a ƙasashen su Haramain, kamar a ce masallacin Makka da masallacin abin kenan, ba gudunmawar Saudiya ba ne, inda ma gudunmawar harami guda biyu shine Makka da Madina a ƙasashen Afirka.
Eh, ba ƙasa ba, su haramain ɗin. Eh, masallacin yawwa, masallacin Makka da masallacin Madina. Yawwa, in ka faɗaɗa ka ce, in ka faɗaɗa ka ce a ba na Saudiya ba. Haramain ɗin kansu, yawwa, Madina, yawwa, yawwa, mumtaz.
To gaskiya mun ji kuma yadda malam yake da ake tsari wurin ma yadda ake gabatar da wannan shirin da kuma binciken da ake sa sauran malama suke.
Gabatar da rubutun da ake ba. Gaskiya ne.
To Malam Muhammad, kan miye za mu ce gudunmawar wannan haramai ne, masallacin Makka da Madina, a wurin haɗa kan al'umma musulmai a ƙasar Afirka?
Da kyau. To kaga wannan gaskiya yana cikin dama topic ɗin da shi wannan bahasi na wannan shekara ya kunsa, cewa wato haramain a matsayin shi na cewa shine alƙibla. Duka biyun ka kalle su, harami na Makka da harami na Madina su ne alƙibla musulmi. To ya kamata ya zama cewa yana da wani tasiri wajen ƙara haɗin kan musulmi. To wannan yana ci abin da suka so a fito da shi a cikin wannan rubutun, kuma gaskiya abin ya yi ma'ana sosai. Ba don ko ba saboda idan ka kalli yanzu yanayin da musulmi suke ci a duniya, yanayi ne na rigingimu, na rarrabuwar kai, na kowa da ra'ayinsa. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa da ma yana cin alamun tashi alƙiyama cewa zai zo wani zamani zai zo wa ijabu kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi. Zai zama cewa mutane kowa yana ganin ra'ayinsa ya burge shi. Abinda na fahimta sai in ga kawai nawa ne daidai, in ki kallon mutane wawaye ko jahilai ko sun bauɗe. Kowa akwai wani ra'ayi da ya ɗauka a musulunci wanda yake ganin kawai wani ra'ayin ya masa. Wani za ga ya ra'ayinsa shine faɗa da gwamnati, wani ra'ayinsa faɗa da malaman addini, wani ra'ayinsa amma sakwarkwace gaba ɗaya koma kamar turawa, a daina riko da addini sosai. Wani ra'ayinsa a'a kawai a koma a itikafi, a daina ma shiga mutane, a zama irin sufaye nan waɗanda ba su da kwaɗayin duniya, ba su da komai.
Kuma kowane yana ga ra'ayinsa shine daidai, hanyarsa shi tariqul mustaqim.
Shine daidai, yawwa. Kowa an ka tambaye shi yana da hujjoji, yana da bayanan da zai maka wanda yake ganin wannan shine musulunci, kuma zai kawo maka ayoyi, zai kawo maka hadisai.
Ƙwarai, ƙwarai,
To kaga wani abu ne mai haɗari.
ƙwarai,
Kuma dama manzo Allah mana ishara cewa za a zo wani zamani da za mu rarrabu, kowa ya kama hanyarsa, har za mu kai ƙungiya sama da 70.
ƙwarai,
To wannan abin gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Sunna ce kauniya da yadda Allah ya faɗa, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk.
Rahim rabbu.
To wannan dai sunna ce kauniya, amma ba haka ake so a tafi ba. Lalle ana son a tafi kamar yadda Allah ya faɗa, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Lalle ba a san rabuwar kai, ba a san kowa ya kama wannan shi. To idan muka kalli haramain a matsayinsa na cewa wato alƙibla ce ta musulmi, za mu iya cewa ɗaya ne daga cikin tushe da idan muka riƙe shi zai iya jawo mu mu dawo mu haɗe kai, mu ƙara fuskantar addinin mu yanda Allah Maɗaukakin sarki ke so. Da'iman in kana son ka yi abu, to ka fara da abin da kowa ya yarda da shi. Kaga yanzu duk musulmi ka ce masa Qur'ani, waye bai yarda da Qur'ani ba? Kowa ya yarda da Qur'ani. Da kan ka dawo ka ce qul ta'alu, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, inda manzo Allah ya ga Yahuda, ku zo akan wata kalma da kun yarda da ita, mun yarda da ita. Kun ce Allah ɗaya ne, mu mun ce Allah ɗaya ne, to ku zo mu daidaita akan ta, mu riƙe Allah ɗaya ne, daga nan mu fara, duk abin da ya saba Allah ɗaya ne mu kawo da shi.
ƙwarai,
To haka shi ma wannan, ka yadda cewa Makka da Madina su ne alƙibla musulmi, Makka Ka'aba ita ce alƙibla da ake kalla ayi sallah. Ka yadda cewa Madina ita ce garin da manzo Allah ya hijira, kuma wannan masallacin da manzo Allah ya gina shi din ne tun daga wancan zamanin zuwa yanzu, kuma shine masallaci mai falala ta bi a duniya. Kuma ka yadda cewa manzo Allah ya faɗi cewa Makka da Madina su ne matattarar imani, duk musulunci zai lalace a duniya amma Makka da Madina na kyam. To ka yadda da wannan, mu da mu riƙe abin da koyarwar Makka da Madina take yi. To kaga wannan abu ne da zai haɗa kan musulmi. Idan ka kalli lokacin haji, za ga ana zuwa da ƙasashe daban-daban, kuma duk wanda ya zo yana aji aƙidarsa ne. Dan sufiya zai aji sufiyan shi, dan shi'a zai aji shi'ancin shi, dan kadiriya zai aji kadiriyancin shi, dan izala zai aji izaliyancin shi, dan koma mai kai sunanka a garinku zaka da sunanka kai musulmi.
ƙwarai,
Ka zo ƙasar musulmi, ka zo aikin haji, za mu yi sallah baki ɗaya mu a bayan limami guda, za mu tashi gaba ɗaya mu dawafi a wurin Ka'aba ɗaya, za mu tashi mu tafi mu je mu yi Arafa tare, mu yi Muzdalifa tare, duk wani abu na ibada za a yi tare kuma iri ɗaya. Kuma za ka ga ulfa, duk wanda ka gani kana ƙaunar shi, daga ƙasa kaza ya zo, ɗan Afirka ne, ɗan Kamaru ne, ɗan Ghana ne, ɗan kai ɗan ma wata area ma Asiya, ƙasashen Turai, duk wanda ka gani kana ƙaunar shi, kana jin ɗan uwanka ne na musulunci. To kaga ana fita da wani ruhi da wani nutsuwa ta jin cewa gabaki ɗaya in muka haɗu kai hassan musulunci ma ƙaruwa ke zuciyar mutane.
ƙwarai,
Da kana jin kanka kamar ɗan ƙauye a garinku, duk 'yan garinku 'yan boko ne, suna kallon kana sallah suna raina ka, har ma in baka da ilimi kana ma tsoron ma yin sallah a gaban mutane. Amma daga sanda ka zo haramain ka ga mutum miliyan kaza duk suna sallah, akwai fari, akwai baki, akwai attajiri, akwai talaka, akwai basarake, Akwai ɗan boko, akwai kowa, akwai kuma kowa sallah ne yake irin taka, sai ƙara jin ƙarfi ka ji kai akan gaskiya nake.
Kowa. Ƙwarai.
Saboda haka wato in muka kalli yadda Allah subhanahu wataala ya tsara musulunci da kuma yadda yake ƙoƙarin mu riƙa haɗa kanmu a wasu gurare don mu ƙara ƙarfi, to abin zai ƙara burge ka. To da haka wannan maudu'in makalla, haramain suna daga cikin hanyoyin da suke ƙara danƙon zumunci tsakanin musulmi da haɗin kan musulmi. Duk wanda ya zo za ka ga ya ƙara shauƙi ga 'yan uwansa musulmi. Duk wanda ya zo za ka ga ya ɗan rabu da wasu abubuwa da yake na bidiyoyi waɗanda ba su da kyau, waɗanda musulunci bai koyar ba. Kai, akwai mutumin da na sani da yana wazifa, dalilin zuwansa Saudiya ya zo aikin hajji ya ce ya daina. Saboda me? Saboda shi a tunaninsa in ya zo masallacin Madina inda manzon Allah ke ana wazifa, ya ɗauka tun da ana yin wazifa ne dan manzon Allah ya zo, to ya kuma za a ce masallacin manzon Allah rauda inda nan a ce babu wazifa?
Zai iske wazifa ake. Babu wazifa.
To tun daga nan ce shi ba kuma wani shehin sa da zai ce masa wazifa sunna annabi ce ƙara yadda. Ai ya san dai dukkan manzon Allah ba za a ce kuma an daina yin abin da ya koyar a masallacin shi ba.
A masallacin shi, ƙwarai kuwa.
To akwai irin wannan da yawa, zaka tarar wani abu ne wanda kai kana rena shi, shi kuma sai mai tasiri juya mai tunanin shi ya gane ce, ah, to in dai kaza kaza ne, me yasa kaza? Mutane da yawa suna sallah ba sa yin kabalu a Afirka sakamakon mazhabin Malikiya da bai yarda da shi ba. Amma sanadiyyar zuwa Saudiya ana tabbatar maka wannan yayi tasiri ba kaɗan ba. Ya sa mutane da yawa sun ga ce, ah, to in na zo Saudiya ga haka ake sallah. Can dai nan ne tushen musulunci, daga can ya zo mana.
Ƙwarai.
Da haka duk inda aka yi a hanya ne wannan abin ya sukurkuce faɗi, sallah ta zo mana babu kabalu.
Kenan wannan duka kusan hanyoyi ne na haɗa kan al'umma. Wasu abubuwa suka zamanto suna saɓani a kai a gida, sai gani zauwa a nan zai sa mutum ya gane cewa a ai wannan abun ai bai kamata ba, ai haka ne hanya da sai ga an koma gida kuma an samu takatuf da ulfa da kuma haɗin kai da sauransu.
Yawwa, yawwa, yanzu ta dalili zai sa, yawwa, sosai, yawwa, an sa ƙarin haɗin kai, yawwa. Kai har su kansu malaman mu yanzu misali a Najeriya, idan maluma suka zo wallahi zaka tara da manyan malaman izala da manyan malaman ɗariƙa, su irin Ɗahir Bauchi, su irin wannan Tijjani Bala Ƙala Rawi, su irin Qaribullah wanda shine shugaban Kadiriya na Afirka ma baki ɗaya. Manyan malaman ɗariƙa da ka sani wallahi in ka gansu a Makka kai ba za ka ce a Najeriya suna faɗa ba.
Allahu akbar.
Kansu a haɗe, a zauna a hira tare, a yi wa'azi tare. Duk mai zuwa Saudiya ya sani duk shekara kuma suna zama su yi wa'azi a gurin tare, su komai, su wasa da dariya, su yi raha.
Allah.
So kaga wannan abun akalla yana ƙara danƙon zumunci tsakanin su, yana kuma rage saɓan da ke tsakanin su.
Danƙon zumunci. Ƙwarai kuwa, saɓani da ke.
Da haka in suka koma gida dole sai wani abin ya ragu. So gaskiyar magana haramai ne suna da dauri sosai wajen haɗin kan musulmi. Wannan ɗan kaɗan dai muka faɗa daga ciki, amma akwai abubuwa da yawa waɗanda inda akwai lokaci za a faɗe su mutane za su fahimci abin yana da girma sosai.
Ƙwarai. To mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai malam dangane da wannan bayanan da kuka yi mana. Allah insha Allah za mu ɗan je hutun 'yan mintoci kaɗan ko in ce ai wasu 'yan daƙiƙoƙi kaɗan, sai mu ci gaba da wannan shiri insha Allah.
Khairan insha Allah.
Allah kuma akwai wani bakon da ya zo daga cikin maluma da suka zo wannan taro na wannan kwamiti. Lalla shi ma za mu iya gayyata shi insha Allah, sai shi ma ya zo don mu tattauna da shi dangane da abin da suka shafi haka.
To insha Allah. To masha Allah.
Barakallahu.
'Yan uwa masu kallon mu, insha Allah nan za mu ɗan dakata kaɗan, mu ɗan huta kaɗan. Za mu je mu huta don mu dawo mu ci gaba da bayani abubuwan da suka shafi wannan taro da wannan maluma suka zo a wannan ƙasa mai daraja na Saudiya, musamman kuma nan ƙasar Riyadh, dangane da wannan kwamitin da'awa a ƙasar Afirka, kuma akan unwani wannan shekara dauri haramain fi Ifriqiya, shine kamar gudunmawa harami guda biyu, Makka da Madina, a ƙasar Afirka. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da wannan maluma namu da kuma abubuwan da suka faɗa, Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu dakata mu dawo kuma mu ci gaba da wannan shirya, 'yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka ta mu na Africa TV 3.
Amin ya rabbal alamin.
Ni ne dan wanku Abubakar Sa'ad, haifaffen birnin da ake da Kumasi daga Ghana.
To Malam Abubakar Sa'ad, kamar na ga kana ɗaya daga cikin kwamiti masu wannan tsare-tsare, kamar ya ne tsare-tsaren ku yake dangane da wannan taron da ake?
Eh, gaskiya haka nan ne, sare-saren dai baki in sun zo muna tarban su ne daga ya sunan shi. In sun sauka daga airport an tarbe su a kawo su mazaunin su daga hotel, sannan suna da baramani da suke yi suke an doke su nan suna barnamiji za su daga nan kamar kwana 10 su yi daga Riyadh nan, in sun kare daga Riyadh su daga can Madina a cika, sannan su zo daga Makka a cika taron duk baki ɗaya.
Kamar daga nan Riyadh ake fara taron, a kuma idasa taron a can garin Makka. To a wannan wuraren da suke zuwa akwai wasu program da kuke da su tare da su, ko dama ziyara ne kawai suke yi wannan wurin?
Kamar dai ni dai aikin da nake da su ne Riyadh ke hannuna cikin Sara. To Riyadh dai akwai program da ake da su. Na farko dai babban malamin mu Mufti suna haɗuwa da shi, da babban malamin yau ka gani Ma Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan da wurare da suke zuwa dai da su ne kamar dai mu ce wazarat kuma suna ziyara wani wazira dai, wani wazir, wani wazara guda zabi su zabi su ziyarci wannan wazara.
Gaskiya mun gode ƙwarai Malam Sa'ad dangane da wannan bayanai. Allah ya saka da alkhairi malam. Yan uwa masu kallon wannan tasha ta mu mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna marhaba kuma da sake haɗuwa da ku bayan hutun muke rabin lokaci ko takaitaccen lokaci. Muna tare da ku a cikin wannan shiri na Africa TV 3 wanda ake kawo muku a kowace rana Talata, musamman ma wannan birnin Saudiya nan ƙasar Riyadh, wanda yau muna tare da wasu maluma wanda suka zo cikin wani taro da ake a nan ƙasar Saudiya, wanda yake magana akan gudunmawa ƙasan haramain guda biyu, Makka da Madina, a ƙasan Afirka, wanda suke wannan taro su ne kwamitin da'awa a Afirka, wanda suka gayyato wasu daga cikin malumanmu na Afirka, kusan ƙasa 32 suka zo wannan shekara, ba don komai ba sai don tattauna irin wa'annan zantutuka da suka shafi da'awa a ƙasar mu ta Afirka. Wanda harkon shirin mu gabatar da wasu daga cikin baƙinmu da Dr. Ahmed Sharafuddin da kuma Malam Muhammad Faiz, wanda Malam Muhammad Faiz ya tafi, kuma yanzu mun samu ɗaya daga cikin wannan baƙin da suka zo a wannan shiri, shine Dr. Ali Abubakar. Muna muku marhaba da zuwa Malam Dr. Ali Abubakar a cikin wannan shiri namu.
Barakallahu fikum Malam Adam.
To mun gode ƙwarai Malam Doctor. Kafin ku zo, la'alla za mu fara da shi Malam Ahmed, la'alla zan fara da Doctor tun da
Tayyib.
Doctor, kafin ku zo mu yi bayanai da dama dangane da abin da ya shafi wannan kwamiti na da'awa a ƙasar Afirka, har kuma muka yi bayani ko maluma su yi mana bayani dangane da wannan unwanin wannan shekarar da aka yi magana a kai, ko wanda za a tattauna a kai, shine gudunmawar harami guda biyu, shine Makka da Madina a ƙasan Afirka, yanda yake yanzu da kuma abin da ake fatan zai zamanto nan zuwa gaba. Gudunmawa sun kama daga cikin fanni nau'uka na gudunmawa sun kama na wajen haɗa kan maluma da kuma hidima da sauransu da wasu bayanai da yawa. To lalla za mu muku tambaya doctor dangane da wannan kwamiti. Dangane da wannan kwamiti, kamar mu ce wani irin gudunmawa ne suke ba da wurin haɗa kai, ko mu ce wurin shirya ko wurin tana da maluma wanda za su isar da wannan da'awa na musulunci?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, gudunmuwa dai wanda wannan haram na Makka da Madina suke kawo, mun san yana da yawa. Mun san da cewa da'awa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a harkon shi ya fara ne a Makka. Kuma Makka mun san da cewa mutane da sun ka haɗu wanda sun ka shiga cikin musulunci na hari ba 'yan Makka kawai ne ba, akwai mutane da yawa da sun kaso sun ka amfana cikin Makkan nan wajen cikin da'awa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun koma a garin su sun amfana da al'ummansu, kamar su mutanen su Abu Dharr al-Ghifari da sauransu. Haka ne kuma mutane ma na Afirka, musulmai Afirka, ko in ce musulmi na Afirka, su ma sun amfana da yawa wajen a ɓangaren da'awa, kamar haram biyu na Makka da Madina sun kawo gudunmuwansu sosai, kamar wajen ta'ahil, kamar wajen shirya du'at wajen ɓangaren ilimi. Mun san da cewa cikin haram na Makka kuma na Madina mutane da yawa da ke zuwa suna zo su samu ilimi, kamar 'yan hajji, mutanen hujjaj, kuma da zuwa da suke zuwa, suna zuwa wajen halakat ɗin nan na ilimi. In sun zo sun samu sun ɗauki wannan ilimi wajen malamai na haram, in sun koma gida suna unhuwan da al'umma da wannan ilimin da sun ka ɗauka. Mutane da yawa sunna ba su gane sunnan ba, sai dai lokacin da sun ka zo a nan Makka ko Madina sun ka samu ilimin ma sun ka ɗauka wajen malamai na haram almakki da Madani, sun ka koma kuma gida sun ka unhwanan da al'umma. Kamar mu ɗauki misalin wajen mu a Niger, matsalar ni da Niger da Niger na hoto, muna da malamai da yawa da a Makka da Madina sun ka samu ilimin su da sun ka zo kuma sun ka unhwana da al'umma na Niger wajen a ɓangaren dawa. Kamar mu ɗauka Adam Albazi, masala Adam Bazai, mun san da cewa a Makka ya zamna, kuma a haram na Makka ya samu unhwana da yawa a haram na Makka kuma na Madina.
Ya yi kamar shekarun da sun goge ma wajen 30. Sa'an nan kuma ya koma, da ya koma kuma a jami'ar Islamiyya, mun san jami'ar Islamiyya na Niger, shine na'ibin ra'isin shi, bayan ra'is shine na biyu. Kuma mutane da yawa sun samu, sun gane al'umma, sun gane sunna da wannan da'awa da yayi. Kuma wannan duk da'awan da yake nan yin shi cikin Makka, haram na Makka da Madina ya same shi. Kenan akwai unhwayen da yawa da haram na Makka da Madina suna kawo ma du'at wajen kawwana su, kuma wajen taimaka musu in sun zo gida yadda suke yi. Kuma bayan wannan ma akwai ma asalib na da'awa, ya mutane suke kira mutane zuwa ga Allah. Mun san mutane da yawa a garuruwanmu na Afirka ba su san yadda suke kira mutane zuwa ga da'awa ba. Amma da sun ka zo wajen haram na Makka da Madina, an ka kwatanta musu ya ake kira mutane, surtout lokacin hajji ko umra, muna ga ana kawo malamai, hukuma na Saudiya suna kawo malamai cikin haram na Makka na Madina su kwatanta mutane ya ake kira ga Allah. In sun zo sun samu wannan iri, sai su je a garuruwansu kuma su kira mutane zuwa ga Allah. Kenan unhuwan da haram na Makka na Madina suke kawo ma du'a yana da yawa, ban ma iya mu kwatanta duk wani abubuwa a gaggauce insha Allah ta'ala.
Kenan kusan kamar yadda kuka faɗa, dokta, kusan kun ka tarihi takaitacce dangane da abin ga gudunmawar wannan haramai guda biyu, har ma tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda wasu daga cikin sahabbai suke zuwa a nan garin Makka ko Madina su ɗau ilimi a wannan wuraren, kuma su koma wuraren da suka zo da shi, sannan kuma su koma suna yin mutane da'awa a wannan ƙasashen da suka zo. To gaskiya wannan yana nuna mana cewa gaskiya kuma har yanzu ma kun ka misalai da cewa akwai maluma da yawa da suka zamanto suka yi karatu a nan, daga baya kuma suka koma gida, suka koma suka yada wannan da'awa da kira zuwa ga addinin musulunci. Gaskiya mun gode dangane da wannan bayanai da kai, dokta. Lalle za mu dawo akan Sheikh Ahmad Sharafuddin.
Ahlan wa sahlan.
Malam ya kawo mana bayani dangane da gudunmawar wannan haramain guda biyu wurin ce shirya ko tana da malumma wanda za su isar da wannan sako na addinin musulunci. Muna so mu ji wani irin gudunmawa ne wannan haramaini guda biyu suke da shi wurin hidiman Alkur'ani mai girma, musamman ma kuma muna cikin wannan wata mai falala, watan azumi na Ramadan.
Haka ne.
Lalla za mu yadda za mu ribanci wannan lokaci don magana akan wannan.
Ina godiya ƙwarai da gaske. In ka dubi zuwa ga Alkur'ani, sai ka ce Alkur'ani shine madogaran addini gaba ɗaya. Littafi ne da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar cike da albarkatu. Ya ce, "Anzalnahu Qur'anan Arabiyyan," lugar Larabci, "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan ghayra dhi iwajin." Waton Qur'ani shine madogaranmu gaba ɗaya. Sa'an nan shine masdari na farko na addinin musulunci. Saboda shi harami guda biyu masu alfarma sun kula da wasar da Alkur'ani da karantar da Alkur'ani cikin kasan Afirka. Sannan muna gano waɗannan ababen nan ne kan wasu niqat, ma'ana wasu bayanai kadan. Na farko dai mu ce kula da karantar da Alkur'ani ta fiskan yadar da halaka na Alkur'ani, ta fiskan yadar da halaka na Alkur'ani muka samu Alhayatul Alamiyya litahfidh Alkur'an Alkarim da ke cikin garin ga, aiki da ta yi muna daga Afirka cikin yadar da Alkur'ani. Hakanan kuma Almuntada Islami garin nan guda-guda sun yadar da harkan haddan Alkur'ani. Da can ba mu san haddan Alkur'ani ba, abinda muka sani ne saukewa. Karatun nan da muke ce mishi na katatib. Me muke ce mishi a wurin ku?
Kamar irin karatun allo na zaure.
Karatun allo na zaure shine da muka sani. Wani ya karanta ya sauke, yana yiwuwa ya karanta ya sauke, amma da ka nemi ya karanta wasu surori ma shi kaman da wahala. Da wayewa ya zo sannu a hankali, malumanmu Sheikh Adam Baba Muhammad Alkasnawi da suka shigo cikin garin namu, shikenan sai kaga kaman waɗannan wayewan ya soma yana shiga. Su ma dukan daga Haramaini ne, Sharifai ne dai guda gudan suka yi karatu.
Akwai manufofi dai da dama da yake ya zama sanadin haka. Kuma akwai mu'assasa, ana ce mata mu'assasa ta Iqra lit-Ta'lim wa Tanmiya, irin fama da take yi cikin Ghana cikin yadar da Alkur'ani. Akwai jam'iyya na Qur'anul Fajr wanda Al-Majlis Al-Ala Lid-Da'wati wal Buhuth Al-Islamiyya suka assasa ta, ko ta zamo taba Majlis Al-Ala Lid-Da'wa wal Buhuth Al-Islamiyya. Su ma ƙoƙari da suke yi cikin yadar da Alkur'ani da karantar da Alkur'ani, wato kana ga kaman suna tafiya ne kan manufofi masu zuwan ga. Na farko, karantar da ɗiyan musulmai Alkur'ani, su samu dama su haddace Alkur'ani kuma su ɗauke shi da tajwidi kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya karantas. Sa'annan kuma su samu tafsirin Alkur'ani. Sa'annan ta wani fiska kuma matasa, 'yan yara kanana masu tasowa, a iya a ci lokacinsu cikin abin da zai amfanar da su. Don Annabi alaihi salam yana cewa Allah ya hore shi ya bautaci Allah, ya bautaci Allah kawai, sai ce wa an atlu alquran, yi karatun Alqur'ani. Kuma karatun Alqur'ani kuwa mutum ba za ka iya yin sa yadda ya kamata sai dai ka karɓe shi wurin malumma, ma'ana an karantar da kai. Sa'annan kuma Alharamain Sharifain sun yi ƙoƙari cikin sayar da makarantayya da yake suna kula da batun karantar da Alkur'ani. Sa'annan ta wani janibi Allah subhanahu wa ta'ala na cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ma'ana in an samu mutum da yake yana karatun Alkur'ani, ya ladabtu da ladubban Alkur'ani ko ya samu tarbiyya ta Alkur'ani, zaka Qur'ani ya hazzaba akhlaqin shi, wato Alkur'ani ya wanke zuciyarsa, ya wanke yanayin halinsa cikin tafiyar da al'amuran rayuwansa duka baki ɗaya. To daga nan kuma suka kama an samu halayya mai kyau na matasa, yadda za a yi gari kuma ya samu ci gaba, ya kuma samu salkaka da kuma ɗaukaka.
Masha Allah, mun gode ƙwarai malam dangane da wannan bayanai da kuka yi. Dr. Ali Abubakar, daga cikin manufofi ko muke gudunmawar da wannan ƙasa ko muke harami guda biyu suke yi a ƙasashen Afirka, wanda kuma fara ka bayanai dangane da ma yadda da tun lokacin sahabbai da sauransu yadda suke ɗauka ilimi su koma a gida. To a wannan zamani da muke kuma an samu wani tsari, sabon tsari, shine wanda Larabawa suke kira minha dirasiya, shine kaman irin wannan bayar da damar karatun da wannan ƙasa suke yi, a zo ma Makka ko Madina a zo a yi karatu, idan an ƙare karatu kuma a koma gida a koma da'awa. To me tasirin irin wa'annan mutanen da ke zuwa nan suna karatu kuma suna koma a gida a Afirka, ko mu ce musamman ma a ƙasar da ka fito a Niger, me tasirin wa'annan da ke zuwa nan ga suna koma gida suna wannan da'awa a cikin al'ummarsu?
Wallahi tasirin su yana da yawa ƙwarai. Na hwari dai at-ta'sil, kamar minahan nan da ake ba yara su zo su karanta ko tullab ilm su zo su karanta, yana yawa in suna gida ba sa iya su samu wa'annan lokaci kuma su samu wa'annan abubuwa da za a karantar da su, bai yiwa su same su. Amma haramin biyu da sun ka ba su wa'annan minah, sun zo sun karantar da sun ka koma da yawa da cikin su da sun ka koma gida, su ma sun koma ne don su ahala sauran wanda ba su zo su yi karatu ba.
Don su koya ma sauran.
Don su koya ma sauran. Mun samu da yawa da wanda sun ka zo sun ka ɗauki daga sun fara ne tun marhala na sanawiya, sai da sun ka samu doktora sun ka koma gida. Kuma akwai takhasusas da yawa da in ba da nan ga da sun ka samu sun ka zo sun kai karatun nan, bai yiwa su samu takhasusas ɗin nan da yawa. Kamar mun ɗauki wajen mu yanzu a Niger, mun samu mutane da yawa wanda sun kai karatu a nan ga Makka da Madina, sauran tare ma mun kai karatu, amma yanzu sun samu wurare, sun samu post, ya ce post maka matsayi, sun samu matsayi babba a cikin abin nan ya a cikin al'umma na Niger.
kamar wasu matsayi matsayi da a cikin al'umma
Cikin su akwai wanda ma sun ka samu babban soji kamar dubbat, akwai cikin su wanda a mustashar,
kamar mai ba da shawara.
Mai ba da shawara ma.
Mashawara. Kuma duk da haka kuma yana cikin da'awa, sawa mutum ya zamanto soja ne ko dan sanda ko kaza, amma duk da haka kuma ba wai kawai zai zamna a sojan ta yana ne kuma yana ci gaba da wannan da'awa.
zamna a soja Yana da'awa kuma ana ɗauki abun nan misali da shi, a ce ku duba ga gunga Madina ya je karatu, a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi karatu, amma kuma gashi ya samu wannan matsayin da ya samu bai hana shi ya je yi da'awa ga zuwa mutane ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan mun gani wannan ke gwada mana cewa Makka da Madina taimakon da sun ka kawo muna Allah kadai San su kamar yadda na gama yanzu nake ma akwai cikin zuwa Adam Bazid da yake Madina yi karatu, amma sai da ya zama shine na'ibur ra'is na aljami'ar islamiyya, mataimakin shugaban jami'ar islamiyya.
Mataimakin shugaban jami'a.
Kuma akwai ƙauyoyi da yawa da ya shige su ya kai da'awan shi. Yanzu in ka je ma in ka kawo sanke suna sai aka ma a ce ma Adam Albazi, kuma a ce ma ko a ce ma Abdullahi Idris Maiga ko su Buraim Dauda, dukansu a jami'ar islamiyya sun kai.
Allah.
Jami'ar islamiyya mun san da cewa lokacin da sun ka zo ba kawai cikin jami'a suke ɗauki ilimin su ba. Duk wanda ya jami'a ya sani da cewa da an kace an yi sallar la'asar akwai motoci da ke ɗauki mutane a kawo su a haram na Madina, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can ne kuma suke neman ilimi, ilimi iri-iri. In hadisi kake so kana same shi, in fiqh kake so kana same shi, in alqur'ani kake so kana same shi. Kenan wannan abu ilimin da sun ka zo sun ka nema mun ga da sun koma gida sun yi tasiri babba a cikin mujtama'a na namu na musulunci a Niger insha Allah.
Kenan a taƙaice da alhamdulillah kusan dukkan waɗanda suka yi karatu a nan kusan gudunmawar da wannan haramain guda biyu suka ba da, kusan kamar da kai ta kama misali akan cewa wasu ma in kayi wasu wuraren da suna ya je da kayi magana za a ce ayi wani an san shi.
Wani ko wani ko dama tabbat.
Kenan wanga ke nuna cewa gaskiya tasirin wa'annan maluma da suka yi karatu a nan bayan sun koma gida hakika tasiri ne wanda ya zamanto ya yawaita a cikin ƙasashe kuma ya bayyana kuma kowa ya san da wannan tasiri.
Ya
Wanda
tabbata haka ne. Don haka ne muke so ma ga garin ga mai tsarki mai albarka ya kara kuma taimaka mutane kamar mina da suke ba da kasu sai da daman karatun da ake a kara adadin tulab da ake ɗauka don a samu tasirin ma yayyawa insha Allah ta'ala.
daman ba da karatun da ake yi a ƙara adadin mutane masu zowa. To Allah dai ya taimaka da fatan insha Allah za shi.
Allahumma
Malam Ahmed, dangane da gudunmawar wannan ƙasa mai ko mu ce haramaini guda biyu akan wurin hidiman Alkur'ani, yana daga cikin abubuwan da suka zamanto suna yi shine babban wurin da ake buga littattafai na Kur'ani wanda ya fi kowane wurin buga littafi a duniyan nan na Kur'ani girma. A wannan kuma ana samun shi a nan ƙasa musamman ma a cikin garin Madina.
Madina al-Munawwara.
To muna so kamar ku yi mana bayani akan haka dangane da kuma ƙoƙarin da suke idan alhazai sun zo nan hajji, da wuya ka samu Alhaji ya koma gida bai je da Alkur'ani ba. Kenan kaga wannan duk yana daga cikin hidima da kuma gudunmawa da wajen hidima na wannan Alkur'ani mai girma.
Haka ne. Gaskiya da ina cikin niƙatin da ya kamata yi magana kai game da batun hidima da suke yi wurin kawo mana Kur'anai. Yanzu gabanin tason ga wasu Kur'anai da suka sauko mana sun kai 12,000 Kur'anai da suka sauko mu raba ma makarantayya kasan Ghana, a raba ma makarantayya da kuma masallatayya da sauransu.
Kur'ani, masha Allah. Aka kai a can ƙasar Ghana, masha Allah.
Duk zaka ga tiba'an nan ne na Almadina Almunawwara ya ka buga su.
A nan Madina aka buga su.
Sannan sun shigo ga mun raba cikin makarantayya da kuma sauran halakat. Ana nan sai ka ji an samu kira, malam ga Kur'anai adadi kaza, kwantena kaza yana zuwa, ku rubuto muna sunan nakin makarantayya da kuma halakat Qur'aniyya da yake suna bukatan wayannan Qur'anai, sai a shishirye wayannan duka sai a aika. Don shi ana nan a yi batun kamar masalan shekara, shekara da rabi, sai ka ga kaman ka san halakan Alqur'ani yanda yaran ke yi da Alqur'ani, sai ka bungun nan wasu sun yanyage wani wata abin ga wani takaddun ma na nan wasu shiga ana rasa su. To sai waɗanda suka su sufan duk sai a hada su a ajiye wuri guda, sai a kawo sababbin Alkur'ani kuma a sa cikin halakatun nan, a kara gyara su yadda za a yi amfani da su.
Wancan kuma a ƙara gyara su kuma yadda za a yi amfani da su. Masha Allah.
Bina'an kan shi shi kaman mun wadata kuma da Alkur'ani.
Masha.
Alkur'ani ba su zama wani al'amari da yake sai mutum ya yi wahala ne sannan ya same shi ba. Bugu da kare ma wasu zubin suka kaman an zo da su ma ba a larabci kawai ba, wasu suna zuwa an musu tarjama da turanci, wasu kuma na shigowa an musu tarjama da Hausa.
Kamar an ka tarjama.
Wannan kuma duka yare ne da yake muna amfani da su.
Masha Allah. Masha Allah. Gaskiya mun gode malam dangane da irin wannan bayanan da kuka yi mana dangane da wa'annan ko muke gudunmawa da wannan haramaini guda biyu suke kawowa. Kuma na so na da ba dokta magana amma sai dai ana nuna mana lokaci yayi. Allah za mu ba ku haƙuri a wannan insha Allah.
Ba damu, ba matsala.
Idan Allah ya sa wani lokaci kuma Allah ya sa kun zo wani taro a wannan ƙasa mai daraja musamman ma a nan Riyadh, halin insha Allah za mu ƙara samun dama na gayyata ku a nan wannan Tasha tamu na Africa TV 3 don tattauna dangane da abubuwan da suka shafi da'awa a ƙasar mu ta Afirka.
Bi subhana
Saboda haka muna mika godiyar mu ƙwarai dangane da wannan gudunmuwa, ko mu ce ziyarar da kuka taso takamai zuwa nan wannan tasha, ba don komai ba don saboda tattaunawa dangane da wannan bayanai. Allah ya saka muku da alkhairi, Dr. Ahmad Sharafuddin da kuma Dr. Ali Abubakar da kuma shi ma Dr. Muhammad Faiz Bashir wanda ya zama to kafin mu je hutu yana tare da mu, shi ma muna gode musu ƙwarai.
Da zo muka yi magana da shi. Haka ne.
Allah ya saka muku da alkhairi gabaki ɗaya. Insha Allah nan za mu dakata, za mu sallame yan uwa masu kallon mu sai zuwa shirin namu na gaba insha Allah.
Ya kyau. Godiya na Allah ne, sa'an nan kuma muna gode muku da ku samu muna wanga lokaci mai alfarma muka kai ƙarshen al'amarin.
To mun gode ƙwarai. Tasha Afirka ita ma tana mika godiya zuwa gare ku. Mun gode ƙwarai wallahi, Allah ya saka da alheri.
Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Amin, amin.
Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, a nan ne muka kai ƙarshen tattauna da wannan baki maluma da muka samu a wannan ƙasa na Saudiya, musamman ma a nan Riyadh, a wannan taron da suka zo na kwamitin da'awa a ƙasar Afirka, wanda muka ji wannan kwamiti yadda suke ƙoƙari wurin yada da'awa da kuma kula da da'awa da kuma taimaka ma da'awa da dukkan wani abin da zai zamanto zai taimaka ma musulunci da musulmai a ƙasashen Afirka baki ɗaya, wanda muka roƙo Allah subhanahu wataala ya sakan kama wa wanda suke ƙoƙari a wannan kwamiti da alkhairi, da kuma maluman namu da ke nan da kuma Afirka. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar mu da su kuma ya ƙara ba su lafiya da kuma tsawon rai mai albarka a wurin ci gaba da da'awa da suke yi a koda yaushe. Allah dai saka musu da alkhairi a kowane yaushe. Ai uwa, a nan za mu dakata har zuwa wani sati in Allah ya so da za mu kawo muku sabon shiri wanda ya shafi da wannan albarkacin wannan azumi, ko mu ce wannan majalis na watan Ramadan. Za mu kawo muku shirye-shirye in Allah ya so da a kowace Talata a wannan studio ta mu ta Africa TV 3 da ke nan ƙasar Riyadh. Saboda haka a nan za mu dakata, kuma muna kira 'yan uwa a wurin kallon wannan tasha a cikin kafafen sada zumunta kamar Facebook da kuma YouTube da Twitter, da kun danna Africa TV 3 za ku samu wannan tasha wurin kallon shirye-shirye mu a kai tsaye, wanda za ku ji mu da shirye-shirye na daban-daban wanda suke gabatar mana a cikin wannan wata mai daraja. A nan za mu dakata kuma tare da mika babban da kuma godiya ga waɗanda suka zama to ma'aikatan wannan tasha na Africa TV 3, musamman ma 'yan uwanmu da ke can Sudan, daga darekta har mataimaki da dukkan su, muna mika saƙon gaisuwar mu zuwa a gare su, da kuma 'yan uwan da suke zamanto a wannan studio na nan Riyadh. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sakan ka musu duka da alkhairi. Anan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.